إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ma'aka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi, wanda muka saba haɗuwa a duk wannan mako. Duk Lahadin Allah ya sa dare da lafiya ba uzuri, za a zo za mu haɗa nan makaranta littafi mai tarin albarka, Riyadu Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, na babban malami Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawi, Allah ya masa rahma. Yau dai muna 6 ga watan Jumada al'akhira ko, wanda ya daidai da 9 a shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya daidai da 9 ga watan a ɗaya ko wa shekara ta 2022 da haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A satin da ya gabata mun kai ƙarshen babi na 69. Wato wannan babin na farko da muka fita da kansa muka gama shi sati da ya gabata, yana nuna halacci da kuma an so idan mutum zai fitina cikin addininsa lokacin da zamani ya lalace, ya ga zai samu matsala cikin addininsa, to sai ya kauce wa mutane, ya fita daga cikin mutane, ya koma cikin daji, ya ci gaba da rayuwarsa da 'yan dabbobinsa, yana bautawa Allah a can, saboda kai ya samu ainihin cakuɗaɗɗiya da mutane ya rasa addininsa. Wannan ya an so mutum ya haka. To wannan babar za mu shiga shi kuma yana nuna falalar cakuɗuwa ma da mutanen ne. Idan har za ka jure kuma addinin ka bai samu matsala ba, kuma shi ne aiki kamar yadda wanda zai mana bayani, aiki ne na annabawa da bayan Allah na magabata, su ne wannan cakuɗuwa da mutane za su haƙura da ainihin cutarsu da mummunar mu'amala za su yi musu, da ainihin duk wani abu da zai sa ransu mutum ya ɓaci ko ya ƙoƙari ya fushi ma ya bar cikin mutane. To mutum ya haƙuri a matsayinsa na da'i, musamman wanda yake da'awa. Shi fushi ko zagi da cin mutunci baya dakatar da da'awa, sai dai da mutum da gangan yake. Amma da gaske yake, zagi da cin mutunci da ƙage da yarfe da meye ba sa sa mutum ya ja da ba, sai dai ya ɗora kawai. Malai ce babu fadlil ikhtilat bin nasi. Wannan babi ne wanda zai mana bayanin falalar cakuɗuwa da mutane. Cakuɗuwa da mutane a matsayinka na malami, a matsayinka na shugaba, a matsayinka na ainihin mai kuɗi, cakuɗuwa da mutane alheri ne. Kuma cakuɗuwa da su zai sa ka san halin ma da suke ciki. Idan kana da ikon taimaka musu, ka taimaka musu. Idan nasiha ce, za ka yi musu nasiha. Idan ma faɗa ne, a matsayinka na babba za ka iya yin faɗa. To amma baka cakuɗa da su ba za ka samu wannan falalar ba. Wa huduri juma'ihim, da halartar juma'arsu, mutum wato sallar juma'arsu ko taron su da za su yi, idan to in sun gayyace ka, ka halarta. Wa jama'atihim, da kuma halartar jama'arsu, duk wani abu da za su yi, idan to kana halarta a matsayinka na ɗan uwansu, mutum mu ke da rayuwa tare da su. Wa mashahidil khairi, da kuma halartar wurare na alheri. Duk wurin sharri bai kwata ce ka je wajen ba. Idan ka je sai ka yi ƙoƙari ka kauce, ka daina zuwa, saboda waje ne ba na alheri ba. Amma wajen alheri Mu zuwa masallaci ko wajen karatu da ake a wani waje, ko da cikin masallaci ake yi ba, wajen alheri ne, lacca ce za a yi ko na duk inda za a yi wani abin alheri ya zanto kana wajen. Wa majalisar zikiri ma'ahum, da kuma halartar wajen zikiri tare da su. Wato idan ana zikiri, zikiri mafi yawanci a nan sai mutane su ke ɗauka zikiri da ake a haɗu inda ake jami'i ana ta ihu ana ta tsalle, ya ɗauka wannan ake ba na shi ba shi ake nufi ba. Ana nufin duk inda ake ambatan Allah irin wannan wurare wanda za ka samu mutane a tsanake, a nitse, ba sa cikin fagauniya, ba sa cikin hayaniya. Duk inda za ka ambatan Allah na hayaniya, to wani gaskiya akwai matsala a ciki. Ba kuma haka Allah subhanahu ta'ala ya koyarwa ainihin ya ce al'umma su yi ba. Haka annabi da ya zo bai koya sahabbai wannan tsalle-tsalle ba da ake yi da ihu-ihu da ake, wannan duk ba koyarwa ce ta annabi ba. Ko mun ba wanda za mu ba in ba annabi ba. Annabi shine aka ce mu bi, kuma bin annabi shine tsira. Duk wanda zaka bi annabi gaibu ne, ba tabbas, amma bin annabi tabbas ne. Duk wanda ya bi annabi zai tsira, ko a wanda yanayi ka bi annabi zaka tsira. Amma wani mutum ka ce za ka bi shi zaka tsira, babu wannan mutum, babu shi banda annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai ya ƙoƙarin nuna ma hanyar annabi shi ma. Allah ya sa mu dace. Yace wa iyadati maridihim, da kuma duba mara lafiyansu. Duk lokacin da aka samu mara lafiya a cikin mu, to sai a je a duba shi. Matakar an ji labari, a yi ƙoƙari a samu ɗan uwa su je su duba shi. Da duba mara lafiya akwai lada a ciki. A babu kan baya mun karanta wannan ko? Akwai lada mai yawa wajen duba mara lafiya. Sai in dai yana daga cikin alherin cakuɗuwa da mutane kenan. Wa huduri janaizihim, haka halartar jana'izar idan mutum ya mutu, a je a halarta, duk da farzu kifaya ne, amma dai mutane da yawa za su je halartar jana'iza ta babban mutum ce, ta wani mutum ce wanda aka ji labarin ya rasu. In dai kana da lokaci to ka je a yi wannan sallar gawa da kai ka halarta, domin akwai lada shi ma a ciki mai yawa, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko hadisin Abu Huraira ya ce idan aka yi sallah da kai kana da ainihin kiraɗi ɗaya, idan aka raka ka da ita kana da wani kiraɗin, kana da kiraɗi ƙwaya biyu ko. Kuma kiraɗin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun tambaye shi me kiraɗin, ya ce lada ne kamar girman dutsen Uhudu. Lada ne kawai sallar gawa minti nawa ce? An daɗe ya minti 10, an daɗe kenan, ƙarshen daɗewar sallar gawa minti 10. In dai an fara walima ce Allahu akbar, kabbarori huɗu ne. Da yayi ta farko ya karanta Fatiha, yayi ta biyu yau Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, yayi ta uku yau mutum addu'a, ta huɗu kuma zai dan jinkirta yawa kansa addu'a da sauran al'ummar musulmai. In ya ga dama kawai daga ta hudun nan zai ce assalamu alaikum, kaga ba zai fi minti 10 ba. To haka da ke da zaka yi ya daga da nisan makabartar, shi ba ka haƙura kaddara daga sallah zuwa ainihin ka ɗauki awa 2. To ladan girman Uhudu, illa bai ai ka san ba ƙaramin aiki ba ne. Amma za ka sami a ɗan aiki kankani gashi ga ya ɗan ƙanƙanan abu za ka yi ɗaya sallah minti kaza, ɗaya rakiya da za ka yi zuwa a binne shi, shi kenan ko a binne ta. Wa muwasati muhtajihim, da kuma sadar da mabukatansu, wato ake sanin mabukatansu ake taimaka musu. Wannan kun ga idan mutum bai cakuɗi da mutane ba zai samu wannan ba, ba zai san ma menene waye mutu ba, bare je sai halarci gawa, waye ba yake da buƙata a taimake mabukaci, ba zai sani ba, sai yana tare da yana cakuɗe da mutane. Wa irshadi jahilihim wa ghairi zalika, ya ce da kuma shiryar da wanda yake jahili, ya shiryar da shi, nuna masa ba daidai ba ne wannan abun, wannan ne daidai, a gaya masa. To kaga idan mai cakuɗe mutane bai san waye waye wani aiki mara kyau ba, ba zai sani ba, bare har ya nusar da shi ce ai abin da kai innan ba shi da kyau, kamata ya kai kaza, kamata ya kai kaza. Wa gairi zalika, da wani wannan min masalihihim, daga abin da zai gyara su, liman qadara alal amri bil ma'ruf, amma ga wanda yake da ikon yayi umarni akan aiki mai kyau, wan nahyi anil munkari, da kuma wanda zai yake da ƙarfin da zai hani akan wannan mummunan aiki. Kuma kamar da ku sani, shi umarni da abu mai kyau na farko ka sai kai a karan kanka san wannan abin a shari'a abu ne mai kyau, ka san wannan. Da ka tunkari mutum ka masa bayani zai saurare ka, in mai shaidan yana kansa zai iya tuma ka wace a kaza, sai ka ce ai Allah ne ya ce ko annabi ne ya ce, shikenan ka samu ainihin hujja. In ya musa daga nan ya ƙyale shi, dama ai kai wa mal rasulul balag ne, ka isan masa. Abu na biyu shine shi ma hani, Shi kuma hani ya danganta da yadda za ka iya hani. Akwai hani da za ka zo zuciyarka sai za ta ƙi abin, ba za ka iya hana mutum ba saboda ya ma tsololuwa, ya ma girma, ba za ka iya tunkara ka ce abin da kai ba daidai, amma za ka kyamaci abin da yake yi a zuciyarka. Kana da imani kenan ko? In ya ce wa zalika adhafu imani ko? Wani shine mafi raunin imani. Eh, ka samu wannan din ma. Abu ne shine ka samu ka yi da bakinka, harshenka kenan, ka gaya masa wannan abin ba daidai ba ne, kar ka daina shi. Idan kuna da iko, misali kamar a gidanka ne ko a ofishinka ne, kai ne shugaba, to ya kana da iko wannan da hannu ma za ka iya hanawa. Ƙwarai kuwa za ka iya hanawa da hannu a gidanka, za ka iya hana da hannu kamfaninka, za ka iya hana da hannu, za ka iya hanawa da hannu. Ko shugaba kuma, yanzu shugaban ya magana ya ce a daina kaza a garin nan, za ka ga cewar yanzu nan jami'an tsaro za ka sun me sun ɗau mataki a kai. Duk wanda ya aka kama ya yi abin nan za masa hukunci ko, tunda shugaba ya ce kaza ɗin nan a daina shi. Allah sa mu dace. Malam ya ce wa qam'i nafsihi anil idha'i, ya ce da danna zuciyarsa, ya danne ta, kar ya cutar da kowa, da duk kar cutarsa ta kai ga wani mutum, wani ɗan uwansa musulmi ko da musulmi ba, cuta kar ta kai ta taka, ka riƙe ta gangan. Wa sabirin ala adha, kuma da haƙuri akan me? Akan duk wani abu da za a yi mana cuta, ka jure, zai zama labari. Ka san kana ka samu jarraba, Allah ya haɗa da makwabci mai mummunan ɗabi'a, ko ba haka ba ne? Wawa ya zo ya ce ma wauta, ka in ba ka jure ba za ka ci wani jarabawa ba. In ka jure ku sai ka ci wani jarabawar. In Allah ya taimake ka, la'alla Allah ya ɗaga ka, za ka tashi daga unguwar, to zai gane cewar wa ya rabu da shi, zai gane wa ya rabu da shi. Eh, ko kuma shi Allah ya tayi daga unguwar ya kuma samu makwabci mara haƙuri irin ka, mara haƙuri ba irin ka ba, kai mai haƙuri. Eh, ya je ya masa kankara, ya masa da itace, shi kuma sai ce, ah, mutumin ce mutumin kirki ne, ne ta masa wauta ko ba ruwansu da ni, amma ga wani wanda ya fi ni wauta, na zo na haike masa, yanzu ba da zan daina shiga uku ni ma. Yanzu Allah ya saka wancan mutum, kaga haƙurinka ya ja maka kayi nasara, kuma Allah zai baka ladan wancan haƙurin da kai. Haka a wajen aiki, haka a wajen kasuwa, haka duk inda kake zanto kana da haƙuri. Kai zanto kullum zuciyarka tana nan da an taɓa ka sai ka bai da martani. A'a, ya zanto kana da haƙuri. Kuma ku haƙuri koyo sa ake, koya ake yi, da haƙuri, da kyauta, da sadaka, da mu'amala da jama'a ma gaba ɗaya koya ake. Ba wanda ka samu mutumin da kawai ɗabi'a su ce gaba ɗaya shi tun da ya taso mai haƙuri ne, ko tun da ya taso mai sadaka ne, mai kyauta ne, shi ya iya mu'amala da kowa, ba a cin sa gyara a komai. A'a, duk wanda gaya da wannan mu'amalar, asali yana da asalin abu, sai ya yi raini wannan abu har ya zama ɗabi'arsa, sai a ce kai wannan Allah ya bashi haƙuri. Eh, duwotowa ne shi ne ya zauna shi lafiya lau, ya iya shanye cutarsa har suka rabu. To koya ake, ba wai mutum na cewa mai haƙuri ne dindindin dama haka yake. A'a, dole yana da haƙuri irin nasa, amma yana ƙara jurewa yau da gobe, yana sabawa har ya zama mai suna mai haƙuri sosai. Allah ya samu dace. Malam ci gaba da bayani, ya ce i'lam, ka sani kai mai jin wannan karatu ko mai karanta wannan littafi nawa, anna al-ikhtilaf bin nas al wajhi alladhi dhakartuhu, ya ce lalle cakuduwa da mutane akan fuskar da na ambata a sama din can, huwal mukhtaru, shine zababban abu, alladhi kana alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine ya kasance annabi sallam akan sa annabi ya kasance ya rayu, wasairul anbiya'i salawatullahi wa salamuhu alaihim, da sauran annabawa, amincin Allah da gafararsa su tabbata a gare su. Wa kadhalika khulafa'ur rashidun, haka shugabanni wa halifofi shiryayyu su ma haka suka kasance, suna tare da jama'a, ba sa rabuwa da jama'a, kuma suna shiga cikin al'amuran jama'a. Wa man ba'dahum min as-sahabati, da wani suka biyo bayan su daga cikin sahabbai, wa tabi'ina, da tabi'ai.
Wa man ba'dahu, daga wanda suka biyo bayan tabi'an ma, min ulama'il muslimina wa akhyarihim, daga ainihin malaman musulunci da kuma sababbin mutane na wani al'umma ta mu ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa madhhabu akthar tabi'ina, shine mafi yawancin mazhaba, shine mafi matafiyar mafi yawancin tabi'ai, wa man ba'da, da suka biyo bayan su. Wa bihi qala Shafi'i wa Ahmad, da shine Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad suke faɗa, wa aktharul fuqaha'i, da mafi yawancin fuqaha, malamai fuqaha'u, radiyallahu anhu ajma'in, Allah ya ƙara yadda a gare su gaba ɗayan su. Wannan shine matafiyar su, a zauna da jama'a, a ga amfano da za su yi da kai a cikinsu, su amfana da kai, kai maka amfana da su. Wannan shine mafi hanya mafi inganci, mafi alheri, da ka je ka koma ba ruwanka da koma, ba ruwanka da kowa, ka koma daji ba ruwanka da kowa. Amma idan wanda yake cikin jama'a kuma zai fi ka alheri, duk da kai zaka ka tsorata ne kar ka samu matsala a cikin addinin ka, kai ma kana da naka ainihin wajihin, amma alheri dai shi wancan wanda ya jura cutar mutane da zai yi da kuma ainihin shirya su da zai akan hanya ta gari, ai ya fi ka, domin duk abin da ya yi na alheri Allah zai rubuta masa. Kai kuma kana can kai kaɗai kake yi, hatta sallar jami'i da za a zo kai ba ka da wannan ladan. Ƙwarai kuwa, eh, ba ka da wannan ladan. In ka je sallar jana'iza kai baka je ba, shi ko ya je, ya ga wani mutum da bai daidai ba ya nuna masa daidai, kai duk baka da wannan. To kaga ai ka jure a cikin jama'ar, tunda ba kai ne farkon wanda ya jure ba, wanda suka fi jure suka fi yawa, jurarru suka fi yawa. Yanzu ko a sahabbai ai ga mutum ɗaya ne kusan ya koma gefe guda a cikin sahabbai, mashahuran sahabbai, mutum ɗaya ne bai iya zama saboda yana da wata fahimta ta saba sauran sahabban shi, kuma shi ne dalili Abu Dhar, shi kadai ya rasu a daji, shi kadai. Allah ya ƙara da a gare shi. Amma sauran sahabbai gaba ɗaya sun rayu da jama'a, eh, sai dai kawai lokacin ake fitintunu, akwai sahabban da suka janye jikinsu, ba sa nan, ba sa nan, ba ruwansu da kowa, ba sa ɓangaren wancan, ba sa ɓangaren wancan, kawai sun koma gefe gidan su. Abdullahi bin Umar bai shiga cikin rigima kowa ba, bai shiga ya goyi bayan Ali ba, bai shiga ya goyi bayan Muawiya ba, a'a, kawai tsaya yayi kawai har aka gama hayaniyar, aka gama, wanda suka tafi lahira suka tafi, wanda kuma suke raye aka zo aka cigaba da gudanar da, tunda an koma daula ɗaya babu rigingimu, sai a dawo a cigaba da mu'amala. Amma shi kasuwancin sai cigaba da yi, yana kasuwancinsa. Qala Allah ta'ala, shi malam ko ya kawo ayoyi ko ya kawo aya ƙwaya ɗaya ko wani ɓangare na aya. Qala Allah ta'ala.
Babu babi na 70 ko sai 70.
Na?
Ban ga babi na 70 ba. Ai ban ga alamar. Oho.
Lambar ce ta shiga wannan ko? Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan aiki na nagarta da kuma ainihin taqwa. Kuma taqwa ma ainihin aiki na nagarta ne, amma an cire ta saboda muhimmancin ta. Eh, wato ku yi taimakekeniya akan duk wani abu na kirki, duk wani abu na nagarta da za a ce masha Allah, madalla da wannan abu, to ku yi taimakekeniya akan wannan abu. Eh, misali kamar a ce an samu labari wani ba lafiya, kuma an san halin da yake ciki, talaka ne, to ai sai a zo a taimake ne a tattara kobo da sisi, a haɗa, a tura masa, a je a duba shi a asibiti, a bashi, a ba iyalansa, kuma a ɗau abinci a kai musu. Ko kuwa unguwa su suke buƙatar masallaci, mutanen unguwa suna buƙata, sai haɗu a ce to a zo a gina masallaci. Kaga wani haɗuwa ne akan me? Taimake akan aikin alheri. A'a, ai ba mu da malamai da su karanta da mu, yanzu sai mu je mu ɗauko malamai, sai to ya za mu yi in mun ɗauko su, ya za mu yi za su karanta da mu addinin Allah? To shikenan sai mu zo mu ɗauko su, eh, mu zo mu haɗa kuɗi, eh, mu haɗa kuɗi. Duk da babu shi a karatun addini ya fi kowanne arha, saboda shi Allah ne yake biya. Ba wani malami da zaka je in dai karatu irin wannan namu da muke yi, za a zo a ce an yi jinga da malami, malami muke baka kaza a wata. A'a, ba wannan. Asali kawai zai zo ya fara karatunsa, an bashi ba bashi ba, shi kawai ya sa akwai alherin da yake samu. Eh, kusan muna da wata Mafi yawancin malamai ina koyi da su, kuma asali koyi nake da Annabi sallam, cewar Annabi sallam ya ce yake ga Sayyidina Ali lokacin da ya bashi tuta zai ji yaƙin Khaibar, ya ce to akan me zan yaƙe su? Ce su shaida, in sun shaida da babu a wani bauta da gaskiya sai Allah, ni ma manzo Allah ne, shikenan ya su. In sun yi kuma ka fitar musu cewa za su ba da, za su zanto ƙarƙashin daula ta musulunci, amma za su ba da jizya duk shekara. In sun yi da shikenan, in ba su yadda ba to sai ka yaƙe su da sunan Allah, ka nemi taimako Allah ka yaƙe su. Yace Ali, da mutum ɗaya shiri a hannunka shi yi ma alheri da a cika jajayen raƙuma. A lokacin jajayen raƙuma su ne duke tafi kowace alheri. To wannan hadisin da shi ne duk mai karantarwa mai hankali shi ke aunawa. Da mutum da ya kaɗai ya ji wani abu sako a hannunka, wallahi ya fi ma a duk abin da za a baka, ko da a jinga aka yi za a biya kuwa. Mutum ɗaya tak ya zo ya ji, kai ka tuna ma mutum, ka tuna masa ma ya sani. Wannan alherin da yawa malamai suna samun sa, ko don da ba malami zai samu wannan alherin ba. Ya nuna mutane ga yadda ake, ga hanyar tsira, ga hanyar da za a halaka, ka bi wannan hanyar, kar ka bi wannan. Shi sa malami yake da daraja a kowane yanayin zamani. Eh, duk inda aka wulakantar da malami za ka samu al'umma tana cikin fagauniya. Eh, duk inda malami ko ya zuba da kimarsa ya nuna shi ba komai ba ne, a nan ma al'umma za su fagauniya, za ka suna haikiya malaman. Eh, sai ga jahili wanda in an ce karanta ainihin sadara ɗaya ko ta mece ce ba zai iya karanta ba, da ta boko da ta Arabiya ko ta mece ce ba zai iya karantawa ba, amma sai ka ji ya tarwa wani malami wai ne masa raddi. Wanda Najeriya idan ake wannan, Najeriya ba sai Kano. Kano sai ake wannan rashin kunyar. Ƙwarai kuwa rashin kunya ce ai. Ko in sadara ɗaya ta boko ko ta Arabiya wallahi ba zai iya karantawa ba, amma sai ka ji wai yana darawa malami da me wai raddi. Ko malamin wannan malamin mai wacin kama haifi shi ake karantarwa. Kaga rashin tarbiyya ne wannan, rashin tarbiyya ne. In an san kiwon malami ba za a yi, ai ko me ya ce sai dai a yi shiru. Wanda ce masa raddi shine malamai ƴan uwansa. So malamai ƴan uwansa ba fa'ida ka zo kana malami raddi a rediyo, ba fa'ida, ba fa'ida. Kullum so ake al'umma sai zanto kansa a haɗe yake. Eh, amma ba kullum ko wannan ya faɗa a yi masa raddi, wannan ya masa, to haka za a yi ta yi, sai a yi ta martani ai kuma idan kai mun martani ni ma zuciya ta irin taka ce, ai kuma ka fito inda kake yi da ba daidai ba, ba za ce ta fito inda mutum yake daidai ba ne, ba wannan malama a duniya babu shi. A ce duk fito daidai dai babu wannan malama a duniya. In an ce za a yi wannan, ba wanda za a ƙyale, ko za a yi ta fagauniya ke da a yi ta a ɓata lokaci akan abin da ba zai amfani da kowa ba. Allah sa mu dace. Wal ayatu min fi ma'ana ma zakartu kathiratun ma'luma. Malam ya ce ayoyi a cikin wannan ma'anar ta taimakekeniya da kuma abubuwan da ne bayanin da ne a baya, ya ce ayoyi ne da yawa kuma sanannu. Wannan babin kun ga babu hadisi a cikin su ko ɗaya malam bai kawo ba. Eh, kamata kuma ce ya kawo mana hadisai don ya ƙara wannan ɗin ko? Eh, amma dai shi yana ganin wannan bayan da ya isa ka fahimci me yake so ya ce, kuma dama abin da yake so ya ce ka fahimta. Shi sa ya ƙara wani bayani a ƙasa. Babi na gaba, babi na 71, babu tawadu'i wa khafdil janahi lil mu'minina. Wannan babi ne na kaskantar da kai. Mutum ya zanto yana da ainihin wato ƙanƙan da kansa, musamman tsakaninsu da ubangijinsa, musamman tsakaninsu da ubangijinsa. In zai sallah yana halarto da wa yake gani. Kuma an so a tsakaninka da mutanen wanda kake rayuwa kake nuna cewa da kai da su ɗaya kuke. Kai ka san cewa Allah ya baka wani abun da bai ba su ba, to amma kuma wannan ba zai baka stamping ko ya baka license na ka keta su ba, ka nuna su wasu kowa ba ne. Tunda duk wanda ka gani a cikin a doron ƙasar nan akwai abin da Allah ya yi masa da bai maka shi ba, ko ka sani ko baka sani ba.
Akwai abin da Allah ya yi masa da Allah ma shi ya fi ka a wajen Allah. A zahiri ne mutane suke ganin ka fi shi, amma da Allah a wajenka, a wajen Allah kai ya fi ka. Annabi sallallahu yake cewa rubba rajulin ash'atha aghbara madfu'un bil babi law aqsama ala Allah la abarrahu. Annabi ce so da yawa zaka samu mutum, za ka gan shi fitu-fitu, ba za ka in zo ƙofa mutum shi ake ba a wato zama da shi wani abin da za a ce za a girmama, sai ga a ture shi. Annabi ce irin wani sau da yawa aka samu irin wannan mutumin, law aqsama ala Allah, da zai rantse da Allah akan wani abu, akan wani abu yana so Allah ya yi, sai Allah sai ya kuɗar da shi yayi wannan abu. Inda kuma zai rantse da Allah akan wani abu, Allah zai ce ba Allah kare wannan abu, Allah ba zai ba. Wani na taɓa baku labari ƙwaya biyu a nan. Muhammad bin Munkadir tabi'i ne, ko daga tabi'i tabi'in, tsakanin tabi'i ko tabi'i tabi'in, tunda yana ga cikin malaman Bukhari, kaga zai ma tabi'u tabi'i ne ke. Yake cewa akwai lokacin da an samu fari a garin Madina, sai wani mutum, mutane suka taura kuma ruwa, Allah ya ƙi ruwan. Wani mutum da daddare haka bayan sallar isha sai ya shigo masallaci. Yana shigowa sai ya ce, sai ya sallah raka'a biyu, ya dubi ko ina, ya dubi bai kowa ba. Shi kuma Muhammad bin Munkadir yana cikin masallacin. Ta yi wa masallacin irin namu da haske ko ina. Eh, suna su a lokacin babu haske irin wannan. Saboda haka ya ɗaga hannu ya ce, Allah kai mana ruwa, Allah kai mana ruwa, Allah kai mana ruwa. Ya addu'a, ya addu'a, ya kawai ta yi ta. Ya ce bai bar cikin masallacin mai ruwa ya daga hadari ya haɗu, sai ruwa. Kashe gari mutumin nan ya dawo, ya dawo ya yi sallah raka'a biyu, ya ɗaga hannu, ya duba, ya duba, ya kowa ba. Allah na gode, Allah na gode, Allah ya ta godiya. Muhammad bin Kadir sai ya bi shi, ya ga inda zai je. Da ya je ya gani, kashe da safe gari ya waye, tunda ya gane gidan, ya sami ya ga wani mutum da ya kama mai sana'a ba ta wata shi da Allah ni ba ko ne ina san bai san shi ba, ina son dan zauna tare da kai. Don na zo ya zauna kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, shi bai ga wani abu da yake don so yake ga mai goma me yake yi har Allah ya masa wannan abu. Sai ce, bawan Allah ka haƙuri zan ma tambaya. Sai a hannu me tambaye ka? Ya ce rana kaza mutane sun yi addu'a ta ruwa, kawai sai mutum zai ɓata ransa. Ce bayan sun gama sun tafi, Allah ta'ala bai saukar da ruwa ba, amma kai lokaci kaza na ga ka shigo ka yi sallah raka'a ka roki Allah, baka fita ba hadari ya haɗa aka yi ruwa. Ai mutumin nan da ya kama faɗa, ya ce sai da ya tausaya masa, ce ba za ku ƙyale mutum ba, ko ina ba sai an bi mutum, ko ina ba za a ƙyale mutum ba sai an bi shi, ko ina, ko ina sai an bi shi. Tsoron kar aikinsa ya lalace ne. Eh, da suka rabu, ya ce bai ƙara ganinsa a garin ba, bai ƙara ganinsa a garin ba. Wai da labarin da taɓa ba na taɓa da wani labarin a nan? Eh, to lokaci dai tun da ba shiga babu mu dai bari mu wannan. Na biyu, akwai wani malami, ba zan iya tuna sunan sana ga Abdullahi bin Mubarak ne ko ba shi ba ko wanda makamancin sa, ya je Kufa, ba shi da masauki, sai ya shiga masallaci. Tun da lokacin masallacin ba kulle shi ake ba irin yanzu ba ne. Ya shiga masallaci, su ma ana cikin wannan yanayin na rashin ruwa. Mutumin da ya shiga masallaci Wannan kayan sama fata ce, fatar ma bata isa ta isa ko ina ba, a kaya ya rufe wannan ɗinsa ne, al'aurarsa. Ya shiga ya ibada, ya yi addu'a, addu'a. Allah ta'ala ya saukar da rahamarsa. Yana fita ya bi shi, sausa bi shi, ya gan shi. Tunda shi ba ko ne sai yawa wajen, yawa gidan alama. Da ya masa alama, ya gari ya waye, an zo gani su to. Da ya zo gidan yake da Allah yana son wani bawan Allah ya zo nan da nake su da Allah. Sai ai nan gidan, ai gidan bayi ne. Wani mutumin da ya zo yi wannan addu'ar bawa ne, gidan bayi ne. Ce to, ni ina sai da fito da su don ga akwai, ina son sai bawa. Aka zo da su gaba ɗaya, bai gan shi ba. Sai a nan dai tabbas. Ya ce to ai akwai wani gidan. Ya ce to aje. Ana fito yau wannan yaya, nawa nawa za ka sai da mun da shi? Ce a yan kai duk bayan da lafiyayyu. Ce eh, shi nake son saya. Ya siye shi. Suna fita sai ya tambaye shi, kai bawan Allah, ya ga lafiyayyen bayi wanda suke za su yi ma aiki masu ƙarfi ne, ba ƙarfi ba, me zan yi ma? Sai ya fara masa bayani. Ya masa bayani sai da ina ka ba ni dama na yi sallar raka'a biyu. In dai ban mace kissa ba. Yana sallan nan daga nan ya zarce. Kawai ya dai kabari. To bayan Allah ba sa son aikinsa ya ɓaci. Suna ƙanƙan da kansu, ba sa nuna su sun isa a cikin ‘yan uwansu bayi. Kuma wannan shi ne abu da ya dace mu koya. Duk ayyukan alheri muke ɓoyewa. Akwai abubuwan da ya kamata a bayyanar. Misali, irin yanzu da ake da rowa ta yi yawa a cikinmu. To kamata ya yi mutane suke kyauta a fili da zakka a fili. Suke yi a fili, yau zakka na fitar mutanen unguwarmu su zan ba zakka gida gida. Na fitar da kaza kuma zan ba su kaza. Ɗan uwana kuma zan ba su kaza. Dan kai ma ka je ka ɗan uwanka suna da haƙƙi a cikin dukiyarka. In ana haka sadaka za a yi, ana buɗe fili, mutum ya zo yana yi a fili. Ba a yi sadaka naira 5, naira 10 ba. Za ga wasu duk juma'a a unguwa ko wanda sai duk juma'a za a ƙara musu sadaka 20 20. Yaro ya fito daga gidansu ko wanda wanke ido bai ba, Abuja ya fito. Ba a ci ba alheri ba ce, alheri ce. Amma dai kamata ya yi mai yawa wacce za su amfani uban da 'ya'ya ko gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Wa khafdil janahi lil mu'minin, da kuma wato idan da ka zo mutane mummune za ka yi mu'amala da su, ya zanto ka sauko ƙasa ƙasa. Shine khafdil janahi, wato fuffuke ake wannan. Idan ka ɗaga fuffuken ka, ka gano ka isa, amma ka yi ƙasa da shi fa. Kowa sai ga cewa, kamar yadda annabi aka Allah ya umarci annabi, wa khafid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minina. Ga mummune duk wanda suke tare da kai, ka kaskantar da kanka, ka gayo ƙasa ƙasa tare da su. Amma mummune kada ake wa haka. Qala Allah ta'ala, Allah madauki ce, wa khafid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minina. Wannan ita ce ayar, kayo ƙasa ƙasa da fukafukanka, kayo ƙasa ƙasa ga wanda suke mabiyanka daga mummunai. Wato mummunai kenan. Su wannan musulman da suke tare da kai, to mu'amala ka tsakanin da su akwai sassauci, akwai ainihin tausayawa, akwai nuna cewar kai ma irin su ne, sai dai kawai Allah ya ɗaukaka da wahayi, Allah ya girmama ka da wahayi da sauran abubuwan da su Allah bai musu ba, kaga a ƙoƙarin, amma wannan bai sa kuma ka zanto ka yi musu ainihin sama ba, in kai musu sama ba su zo kusa da kai ba. An gane ko? To, Annabi sallam haka ya kasance kuma hatta mutanen kawai suka zo su masa wauta, amma ba ruwansu sai kau da kai ko? Har ma ya yi musu kyauta. Saboda shi bil mu'minina ra'ufur rahim ne. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku kai imani, man yartadda minkum, duk wanda yayi addini, duk wanda yayi ridda daga cikin ku gaban addinin sa, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, Allah zai zo, salisun zai zo da wasu mutane, yuhibbuhum, suna son sa, wa yuhibbunahu, yana son su kai, yuhibbuhum, yana son su, wa yuhibbunahu, kuma suna son sa.
Adillatin alal mu'minin, suna ƙasƙantar da kansu akan mummunai. Idan mu'amala ta da mummunai, ba sa yi musu kaushi, ko da magana sai za a yi musu magana mai kyau. A izzatin alal kafirin, amma suna da izza akan kafirai. Eh, ana ya kafiri izza ne. Eh, matuƙar baya san Allah, baya san manzo Allah, wanda ko ta yi masa saurara, sai dai akwai siyasa ta addinin. Eh, ana son ya gane addinin namu ga irinsa, to sai a masa wannan mu'amalar. Amma ba daidai take da ɗan wanda zaka ɗan uwanka musulmi ba, ɗan uwanka mumuni ba. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, lalle hakika mu muka halice ku daga namiji da mace. Eh, duk wanda ka gani a duniya wannan ta wannan hanya ya biyo, banda mutum biyu. Duk duniya kowa ka gani da uwa da uba, banda mutum biyu, banda annabi Adam, banda annabi Isa, ko su uku kenan, banda Hawwa'u. Eh, shi annabi Adam ba uwa ba uba, ita ko Hawwa'u uba take da shi ba uwa, shi kuma Isa uwa yake da ita ba uwa, uwa yake da ita ba da uba. Ita Hawwa'u ta saboda a hakar annabi Adam aka halice ta, za a ce kamar tana da uba kenan ko akwai inda ta fito kenan ko? Eh, tana da asali ne, ko da uba tana da asali inda ta fito. Eh, Allah ya ce waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku jama'a jama'a wa qaba'ila da kabilu daban-daban, lita'arafu, don kusan junanku, don kusan wannan daga ina ya fito, wannan daga ina ya fito. Yanzu kaga me yake haɗa mu? Yanzu idan ka iya turanci sai ka je ka ta magana da turawa ko? In ka iya larabci sai ka je ka ta magana da Laraba. In ka iya wani yare wanda ba yaren ƙasar ka ba ko ba yaren garin ku ba, sai ka yi ta yin magana da wani masu yara. Eh, domin kusan junanku. Eh, Allah ya yi, yana ga cikin ayoyinsa, waqtilafa alsinatikum wa alwanikum, ya saba ainihin launinku da yarenku da harshenku, yana cikin ayoyinsa. Eh, yanzu ƙasar nan kawai suka ce yare kaza ne a ƙasar nan, duk da manyan yarukan ƙwaya nawa ne, amma dai yaruka akwai ƙanana da yawa, wasu ma zama Hausa ta haɗiye su da yawa, Hausa ta yi, wasu Fulani suka haɗiye su, wasu kuma Yarba sun haɗiye, wasu kuma Inyamurai sun haɗiye yarurrukan, haka dai ake. Amma Allah ya ce duk wannan da muka halice ku jama'a jama'a ɗin kuma da kuma ainihin ƙabilu ƙabilu don kusan junanku, to inna akramakum inda Allah atqakum. To lalle fa wanda yake mafi girma a wajen Allah daga cikin ku, to shine wanda ya fi takawa, wanda ya fi jin tsoron Allah. Eh, kun ji tsoron Allah ba fa a riga ba ne, ba a sa hula ba ne ko sa takalmi ko sa agogo, a'a, a zuci ne. Yanzu kai ba za ka san waye mai tsoron, sai dai alama kawai za ka gani. Akwai alamomin na mutum mai jin tsoron Allah. Daga cikin alamomin da za ka iya gane da wuri shine mutum wanda za ka gan shi kullum a wajen alheri, kullum ga mutum a wajen alheri, to wannan akwai alamar takawa tare da shi. Ƙwarai kuwa, kullum ga mutum a cikin alheri, inda za ka gan shi wajen alheri ba wajen shari za ka gan shi ba, to wannan akwai alamar takawa tare da shi. Wa qala ta'ala, Allah ya fala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawukanku, huwa a'lamu biman ittaqa, shi Allah shine ya san wane ne mai jin tsoron sa. Eh, baka cewa kai taqiyi ne. Eh, dai wasu su faɗa. Ya wasu ma sun faɗa ko wasu alamu su gani suka faɗa ko? So ba tabbas ba ne ai, ba tabbas ba ne. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa nada ashabul a'rafi rijalan. Mutanen yan tozal arafi, kamar yadda ake malaman suke faɗa ko? Kun san mutane kala uku ne. Kafin a gama komai da komai a lahira. Akwai 'yan aljanna tsantsa, akwai 'yan wuta tsantsa, akwai kuma 'yan tsakani. Su wasa wuta wasa aljanna. Idan an fuskantar da su wajen 'yan aljanna, za su yi ta hira da su, suna ta kwaɗayi amma ba su shiga aljanna ba. Da an fuskantar da su wajen 'yan wuta, ya ce rabbana la taj'alna ma'al qawmi zalimina. Allah kake sai mu daga cikin mutane azzalimai. To yanzu suke cewa, suke gayawa, suna gaya wasu mazaje su wannan yanzu zuwa larafi, ya arifuna bi suna sanin su da fuskokinsu, su ɗan wutan, yan tozal larafi suna sanin su da fuskokin ƴan wutan. Qalu ma aghna ankum jam'ukum, suka ce musu ai abin da ku tara bai amfane ku ba.
Wa ma kuntum tastakbirun, da kuma abu da kusance kuna girman kai, kun kiyarda da Allah da manzo, bai amfane ku ba. Mulki ne yasa ka girman kai, dukiya ce da ka tara yasa ka girman kai, kiyarda da Allah da manzo, to ba su amfane ka ba, ba su amfane ku ba. A haula alladhina aqsamtum la yanaluhum Allah bi rahma, shin ba waɗannan ba ne kuke rantsewa da Allah cewar kuna rantsuwa cewa rahama Allah ba ta same su ba? Su sahabbai kenan da sauran mummunai. Ka san shi duk wanda yake mai kuɗi ne, mai wannan da gani ke wajen lahira haka haka lissafi yake, da mai mulki da mai wannan. Ai cewa yake ma wala in ruditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Eh, wato ko da an ba da mu, an ba da mu, an mai da mu, an mai da ni wajen Ubangiji na, to zan samu abin da yafi wannan gonakin nawa alheri ba. Saboda bai san waye Allah ba. In ya san Allah, ai bai ƙawata saba masa ba, ko bai ƙawata ya kafafa ba dan an bashi wani abu ko? Eh. To gashi kun udkhul jannata, gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shiga aljanna. La khawfun alaikum, ba ku da ainihin tsoro akan ku, ba ku da tsoro kwata, wala antum tahzanun, ba ku da wani abu da zai sa ku bakin ciki. Shikenan kun yi sallama da su, tsoro da bakin ciki kun yi sallama. Wannan su ne ƙarshen ayoyi da malam ya kawo, kuma kamar lokaci na ga ya kawo jiki. Eh, ya kawo jikin ai. Eh, shi mu tsaya nan muqaddima. Za mu ɗan yi ɗan wani bayani ɗan gajere ne dai, duk malamai suna ta yi a gari, domin tun ya kamata mu ɗan yi abin da ya same mu, wato Kanawa, wato garin Kano, Allah subhanahu ta'ala ya sa masa albarka wacce ba za ta lissafu ba. Duk Nijeriya, in ka so ni in ce duk Afirka, babu garin da yake da albarka irin Kano. Gari ne wanda yake ya tattara dukkan nau'i na al'umma. Gari ne wanda Allah ta'ala ya sa masa malamai, ya sa masa masu wadata, ya sa masa talaka zai zo garin daga wata uwa duniya zo ya rayu ba wanda ya damu da shi. Gari ne wanda Allah ya masa albarka. Daga cikin albarka ce Allah yake kawo malamai su zauna a Kano. Wannan bawan Allah Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim, wanda ake sani aka fi cewa Dr. Ahmad BUK ko ƙara haddasa ko wannan sunayen duk su ne wanda aka san shi da su. Bawan Allah nan yana cikin wanda suka kawo alheri Kano. Da yawa mutane suka zama ahalus sunna ba sun zama ahalus sunna ba a Kano, wallahi da yawa sun zama saboda jin karatunsa. Na farko mutum ne wanda yake yi ilimi a gidansu, a garinsu, kuma ya yi abin da mutane suke ganin sai kafafa da shi, shine ɗariƙa. Ya yi ɗariƙa, ɗariƙa ma sai da ya ƙure ta, don ƙarshen ɗariƙa shine kai tarbiyya, shi ne ƙarshen ɗariƙa ta Tijjaniya nake nufi, Tijjaniya. To ya yi so da kawai in ka zo kana magana Tijjaniya kallon ka zai yi kawai, domin ya fi ka saninta. So da kuma Allah ya azurta shi da zuwa karatu a garin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun san kuka zuwa a garin Annabi akwai falala fa. Kullum a ce za ka je, ko ba kullum ba, a sati aka ce ka je masallacin Annabi kai sallah ma kawai ya ishe ka. To bari ma mafi yawanci irin wannan ɗaliban kullum akwai darasin da ake a masallacin Annabi da su za a yi. Kuma ya je su ne ‘yan farko-farkon ɗalibai na jami'a Islamiyya, shi ne farko-farko. Kuma ya koyi ilimin hadisi a hannun malamai, ba tsari na nizamiya ba, a soro. Ya je ya nizamci ainihin wani shehi malami na hadisi Al'ansari, ya nizamce shi har makatabar sama, shi kan shi malam bai fi shi sanin makatabar tasa ba. Allah ya girmama shi, ya yi karatu a can, ya yi shekaru, bayan gama karatu bai ɗora karatu ba, ya ci gaba da rayuwa a can wajen shekara 12, kamar yadda Malam Ahmad Murtala yake magana. Ya ce ya dawo Najeriya 1981 ne, ina ga 1980 ko 81.
Ya zo nan ya fara karantarwa shekara ɗaya, 92, 82 ya fara karantarwa a Jami'ar Bayero. Wannan bawan Allah, alherinsa wanda ya fi kowanne shine karanta da littattafai na hadisi a garin Kano a bainar jama'a, a ɗauko da farko har ƙarshe aka kai Bukhari, Muslim aka yi masa haka, Tirmidhi aka yi masa haka, Abu Dawud aka yi masa haka, Nasa'i aka yi masa haka, Ibn Majah aka yi masa haka. Ya ɗauko ainihin Muwaɗɗa Malik tamu ta Malikiya, ya ɗi karanta ta da farko har ƙarshe. Ya ɗauko Sunan Darimi, shi ma ya karanta shi har ƙarshe. Ya yi sharhu sunna yanzu kuma darasi ya ɗari cif, Allah ya ɗauki rayuwarsa. Wannan malamin, ni dai ban san wani malami wanda ya karanta da al'umma sunna kamar sa ba. Ban sani, ban ce ba ba, amma ni ban san shi ba. Kuma usulubin karantarwarsa, ni ina cikin ɗalibansa gaskiya tun yana Bukhari. Kawai da kowa cikin Yola ne shaidan ya hana ni zuwa, amma dai ina cikin ɗalibansa tun yana nan Bukhari, kuma yana cikin wanda ya wayar min da kai akan hadisi. Duk na da malaman da na karanta a wajen su na hadisi daban-daban, amma dai a karanta hadisi a yi bayani, kuma a taƙaice bayanin ba bayanin da ba zai fi ƙarfinka ba. Wallahi yana cikin ni yana wanda ya wayar da ni. Eh, Allah ya saka mai da alheri, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. An rasa malami, ba mu ce ba za a samu kamar sa ba, amma yanzu dai ba mu hango ba. A yanzu dai irin usulubin da yake ɗauka na karantarwa, gaskiya ban ce ba za a samu ba, amma dai gaskiya da wahala. Ya yi aiki, ya yi haƙuri, kuma an cutar da shi a Kano cutarwa sosai, amma da ya haƙuri ya kai gaci. Wala a biyu ki ni wannan a gabana gaba aka yi bayani, wala ba labari akan ba, a gabana ya yi magana sa, ya ce za mu gina masallaci ba kwaban ɗan waje, ɗan Nijeriya su gina. Kuma ya shi ya fi na biyu ke girma. Ya faɗi wannan magana ba su ɗaya kuma ya faɗe ta ba. Za mu gina masallaci wanda ya fi wannan kuma ba kwabo daga waje, ku za ku gina 'yan Nijeriya. Kuma haka ta faru. Wannan masallacin, kamar yadda Malam Ahmad Bala yake magana cewar miliyan 60 ya gina shi, ba kwaban ɗan waje, ko daga Nijar babu kwaram, ko ba kwaban ɗan Nijar ma, ɗan Nijeriya su suka gina masallacin wannan na Tudun Yola. Yana da manufa kuma yana tsayuwa akan manufarsa. Kuma abin da ya kamata kenan malaman su zanto suna da ita, mutum ya tsaya akan manufa, kuma yana da izza ta malamai. Ko kai waye ba ka kita shi ba, kai ka duk girman ka, amma kuma ko kai waye zai girmama ka, kuma zai wulaƙanta ka ba. Duk manyan mutanen garin nan ba wanda baya zuwa wajen sa, zuwa wajen sa. Duk wannan manyan yana zuwa je wajen su kawo ziyara su gaisa, su wasu wajen su zo su kawo ziyara a gaisa. Saboda ya zama babban mutum ne, ga shekaru a karatu, kuma ga amfani da mutanen gari. Duk rigingimun da ake yi na gari, in dai za a yi shawara da shi, malamai suna rigingimu, za ga cewa a kar a yi, a ba zai haifar da alheri ba, kar a yi. Bai taɓa goyon rigima ba, goyon bayan rigima bai taɓa yi ba. Yasa shi kamar Malam Abubakar Gumi yake, Allah ya masa rahama gaba ɗaya. Kawai su shugabanni ne, ba 'yan ƙungiya ba ne su, ba sa ƙungiya kowa. Malam Abubakar Gumi ba ɗan izala ba ne, uban izala ne. Haka ya faɗa da kansa, ya ce ni ba ɗan izala, uban izala ne ni. To Malam Dr. Ahmad shi ma ba ɗan izala ba ne, uban izala ne. Domin duk 'yan izala ɗalibansa ne. Ya karantar da su, sun yi karatu a gabansa, ba wai na wannan majalisar masallaci ba, a gabansa da yawa sun je sun yi karatu a gabansa. Kuma da yawa har yanzu suna zuwa kafin yanzu suna zuwa suna neman shawara. Da yawa zai kira mutum ya masa faɗa, kuma yana jin ya isa ya masa faɗa. Wannan rasa wannan a cikinmu ba ƙanƙanin masifa ba ce. Masifa ce a ce babban mutum ya mutu, an yi rashi sosai. Kuma su wanda suke ɗalibansa na kurkusa su za su gane haka. Mu da muke nesa ma bai ma san mu ba mu. Ni goma ba zan je ina nake wa malami ya san dole ba. Ni karatu nake so in koya kawai, tun ina koya alhamdulillah. To ma wanda suka sani sosai za su gane cewa lallai an rasa malam.
Muna roƙon Allah ta'ala ya masa rahama, Allah ya yafe masa duk abin da ya na alheri da muka faɗa da wanda ba mu sani ba, dan da ya abubuwan alheri kafa makarantar nan kawai da yake ake karanta da addini yanzu zai ta samun lada, kuma da masallacin da ya tsaya ya yi uwa ya makarbiya aka gina, alheri ne ba an kare ba. Mu kanawa ba abin da za mu yi wani ba Allah sai dai addu'a. Ya kawo mana alheri, ya zo da alheri, kuma ya ƙyale mana alherin. Kwarai kuwa, inda Allah ya ga dama sai ki kawo shi Kano ya kashi Ghana kuma girma shi a Ghana. Amma Ghana mahaifarsa ce, amma sai Allah ya dawo da shi nan. Amma shi ma asalinsa ɗan nan ɗan arewa ne, kuma na ga ɗan jihar Kano ne ma ina ga asalinsa. Ai iyayensa suka tafi, ba makakanninsa ne suka tafi, iyayensa ne suka tafi suka kuma can. Allah ya rubuta kuma shi zai zo rayuwa ba ma irin ta iyayensa ba, wata rayuwa irin ta misali wanda a malamai dai wanda muka sani irin misalin da ya bayar gaskiya a fili dai babu. A fili dai babu. Kun san mutum bai san manyan littattafan nan ba sai ga kamar aiki ne mai sauƙi. Yanzu wani littafin da muke karanta, wani littafin da muke karanta a cikin yake tsuntsuntuwa ba. Yanzu kuma shekarar muna karanta wani littafin da Allah, shekarar muna karanta shi daga Allah har yanzu mu sauka ba har yanzu. Yanzu akwai masallacin da nake mun yi wajen babi 200, mu wajen babi 200, amma har yanzu ba mu gama littafin ba. To amma shi fa Bukhari fa Muslim, Tirmidhi, sauran littafin manya-manya fa a zo a karanta. Wani lokacin ma a yi ta bayani, a yi ta bayani, tunda Bukhari ya fi an fi karatu a Bukhari da Tirmidhi, so su ne shimfiɗar karatun. Nan ne yake ta bayani, ya ta bayani fikihu da hadisai. Amma sauran littafan za a ga cewa in ya karanta wani lokacin ba fasara hadisin, saboda akwai irin hadisin an karanta a baya. Amma a Bukhari nan ana ake karatu. Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta, kuma Allah ya kyautata bayansa, Allah ya sa wanda zai gaje shi ya kawo alheri irin nasa ko wanda ya fi nasa. Allah ta'ala muna fata a kowanne za su muke tsammanin za su yi wani ƙoƙari, amma ba lalle ba ne samu kwarjini irin nasa, amma karatu su ibada karatu irin nasa, amma kwarjini da usulubi na da'awa gaskiya ba su kai shi ba. Amma za su samu su ba da karatu irin nasa, ko su ba wanda su ba da wanda ya fi nasa, wanda ya bayan ma za a iya samu a cikin ɗalibansa kuma kamar Farfesa Ahmad Murtala zai ba da karatu wanda ya fi na Dr. Ahmad zai iya bayarwa, amma ba shi da ainihin zaƙin baki irin dokta, ba shi da bayani irin da dokta, ba shi da kwarjini irin da dokta, ba shi da shekaru irin da dokta, ba shi da gogewa irin da dokta. Kaga an samu bambanci da yawa kenan. Shi abu ɗaya zai iya kawowa, kawo karatu kawai, ya kawo bayanin karatu, amma wancan abubuwan suna da muhimmanci a wajen malami. Kaga shekaru da gogayya wallahi ta taka rawa a cikin karatun mutum. Ɗan zafin kai zaga yanzu nan sai ga ya shiga ya fita daga layi saboda mai yarinta, shi daga daidai. To zafin kai ba haifar da komai ko? Ai ba abin da yake canza zafin kai, illa kawai fitina ma wani lokacin yake kawowa har ta zo ta nemi ta danne ka. Da yawa mun samu mun sha jin kisa saka na malaman mu, malami ya yi zafin kai ya saki baki akan wani, kawai shi kowace yake hakura ya kai kara, sai ga ana ta kokara a ba wancan haƙuri. Kaga mai jawo nan rashin gogewa. Na gogewa zai fa bai saki bakinsa ba akan kowa, ko da zai magana sai dai magana ba kiran suna. Don mu kira suna in kai kara me zaka ce? Ko kira sunan ka ba, kuma na yi magana ni ko karatu nake yi. Allah sa mu dace. Allah subhanahu wataala ya jikan malam, kuma wanda suke saura malaman mu Allah ya kara musu lafiya, ya ba su juriya, kuma ya ba su ainihin tsaya su kanta da al'umma wannan addinin. Shine aikin su. Shari'a ta Allah ce, amma karantarwa wajibi ne malami ya karatu ya karantar da shi, gaskiya wajibi ne. Bai kamata mutum ya riƙe karatunsa ba, ya karantar da al'umma iliminsa. Idan mun ya samu alherin da yake cikin karantarwa, kuma shine aikin annabawa. Inda za ka karatu, ka za har za ka karatu ka karantar, amma inda za ka karatu ba za ka karanta ba, to ba amfani karatu ba da amfani, sai dai kana rubutu. Amma malamai magabata ai biyu suka haɗa ko, suna karantarwa suna rubutu, suna karantarwa suna rubutu. To kai ma ka haɗa biyun, kar ka riƙe ɗaya.
Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa salli ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.